Ciranci. Mu al'ummar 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 Ciranci.
Wannan zalunci ba mu yarda da shi ba. Wannan baƙin zalunci ba za mu yarda da shi ba. Ba isasshen abinci ba. Don haka ba ma so. Wannan auren jinsin ba ma ƙaunarsa, ba mu yarda da shi ba. Mu al'ummar Ciranci. Kayan abinci, auren jinsi, auren jinsi, tsadar abinci, tsadar abinci, tsadar mai, tsadar mai, auren jinsi, auren jinsi, tsadar abinci, tsadar abinci, tsadar mai, tsadar mai. Mu al'ummar Ciranci. Mu al'ummar Ciranci. Mu al'ummar Ciranci. Wanda ya shugaban wannan tafiyar, muna so zai ba da ɗan bayani a tsaukace. Bismillah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke gabatar da wannan tattaunawa. Ba dan komai muka kirawo wannan zanga-zanga ta limana a wannan unguwa ta Ciranci ba, sai dan dalilin abubuwa da suke faruwa a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Abubuwa da suke faruwa a cikin wannan ƙasa ta mai albarka kuwa shine akwai raɗe-raɗi da yake zuwa na game da wani yarjejeniya da ainihin gwamnatin ƙasanmu ake ko ake zargin ta ƙulla tsakaninsu da wasu ƙasashe na waje. Ba don komai ba muke so mu bayyana wannan ra'ayi namu, sai don shine aƙida ko kuma ra'ayi na al'ummar wannan unguwa ta Ciranci. Da yawun wannan al'umma ta unguwa na Ciranci muke yin wannan maganar. Sabida haka duk wata sadara ko duk wani tsari ko duk wani bayani da yake ɗauke da maganar wata magana ta wani abin da ya shafi harka ta neman maza ko wani abu wanda ya saɓawa addininmu na Musulunci na Islama, ba ma goyon baya. Da abin da ya saba da al'ada da addininmu na Musulunci, ba ma goyon baya. Sannan daɗin daɗawa, irin matsaloli da muke fama da su na tsaro, muna so a kawo mana ƙarshen su. Muna magana da babban murya, a kawo mana ƙarshen matsala ta tsaro da matsala da muke ciki ta tattalin arzikin ƙasa da wannan durƙushewa da naira ta yi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da sanatanmu na Kano ta tsakiya da ɗan majalisar tarayyarmu da ɗan majalisar jiha da dukkanin wani mai faɗa a ji da yake wannan jiha tamu mai albarka. Mu a madadin al'ummar Ciranci ba ma goyon bayan wannan abu. Kowa ya fito, ba ma goyon baya. Kowa ya fito. Daɗin daɗawa, malamanmu da muke tare da su, muna sa kowane malami ya fito ya barranta da wannan abu. Wannan al'amari ko ya kasance gaskiya ko ma ba gaskiya bane, mu ga matsayarmu mun riga mun fitar. Ba ma yi, ba mu yadda ba, ba ma yi, ba mu yadda ba. Allah ya kawo mana alkhairi, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya.
Mun gode, mun gode. Allahu akbar. Allahu akbar. Yanzu za mu karasa a taƙaice, a taƙaice da Allah muna so mi bunda an samu jawabi daga bakin shugabanmu. Ni a matsayina na ɗan cikin hukumar kare haƙƙin ɗan adam, ni na yadda na ba da kaina, na fito da kaina a kan wannan, sai dai na mutu don kare muhibba addini na da al'ummar da suke tare da ni. Wannan abu da aka ce an yi ko ba a yi ba, ba ma goyon bayansa a gwamnati. Abin da ya sa muka yi haka da abubuwan da ya kamata gwamnati a ce ta kwafe shi ta yi na alkhairi, gwamnati bata kwafe shi ba ta yi. Muna cikin matsaloli na masifa, muna cikin matsalolin yunwa na abinci ya tsada, tsadar rayuwa ta wahala Najeriya. Muna cikin matsaloli na kuɗinmu yana karewa, muna cikin matsaloli na tsadan mai. Duk da wannan abin, Gwamnati bata tsaya ta kalla ba, amma aka ɗauko wani abu aka ce wai gashi za a yi kwafi da shi, ga muhimmi ba a ɗauko ba, wanda za a yi kwafi da shi da al'umma za su samu rahama ba a ɗauke shi ba, aka ɗauko wannan. Kuma wannan abin da suka ɗauko, mu musulmai dama mun sani ya barranta, addini ba da shi ba. To a Kiristanci ma, a ƙungiyar Kirista, a cikin Bible chapter 2 verse 13 ya yi bayani cewa ba ma auren jinsi ba, duk wanda ya wannan harka ta luwaɗi ko maɗigo, Bible ya ba da umarni a kashe shi, ba ma musulunci ba. Kuma wanda mu mun san musulunci shine jagora. Gwamnatin nan an ce ta musulunci ce, Muslim Muslim. To wallahi malamanmu, hankali gare ku, manyan shugabanninmu, hankali gare ku, wakilanmu, hankali gare ku.
Mu ba kazamai ba ne ba. Sannan kuma mu
Da kuma Najeriya baki ɗaya. Wannan al'amari da ya taso wannan ƙasa mai girma, musamman abin da ya shafi auren jinsi, wanda muka samu saƙo daga jaridu da dama an wallafa cewa shugaban ƙasa ya sanya hannu na doka ta LGBT wadda za ta halatta auren jinsi da sauran abubuwa wanda suke ƙunshi a cikin wannan al'amari, wanda ba mu goyi bayan wannan al'amari ba. Kuma a matsayinmu na musulmai, kowa ya riga ya sani Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana wannan aure na jinsi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, ya ce: "A ta'atuna zukurana min al'alamin." Sannan Allah ya ce: "A innakum lata'tuna rijala shahawatan min dunin nisa bal antum qaumun tajhalun." Allah ya ce yanzu kun dinka zakkewa maza, ga mata Allah ya halatta muku, lallai ku mutane ne jahilai. Ba mu yadda ba a matsayin mu na musulmai, kuma muna Allah wadai, ba mu yadda ba, kuma muna fata dukkanin ƴan uwanmu ba za su yadda da wannan abu ba, da ƴan uwanmu Kiristoci su ma ba su yadda da wannan al'amari ba. Muna fata akwai Bible shi ma chapter 2 verse 13, Allah ya hana wannan abu, kuma su ma Kiristoci ba su yadda ba. Da haka mu musulmai ne da Kiristoci a Najeriya.